Daidai lokacin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan a gudanar da babban zaɓe a ƙasar mu Najeriya, har yanzu al'umma da dama suna ci gaba da ba kansu shawarwari akan hanyoyin da ya kamata a bi wurin yin wannan zaɓe ba tare da gaba ba. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo inda muka ji ta bakin al'umma mabambanta, ga kuma irin amsoshin da suka bamu game da wannan zaɓe da ake fuskanta.
A sunana Ishaya Kantiok, Assistant Superintendent of Police retired. A shawarar zan ba mutanen Najeriya duka gaba ɗaya da su masu siyasa din ma dukan su gaba ɗaya. Siyasa nan ba sabon abu ba ne, an daɗe ana yi. Siyasa na za ta wuce, mu kuma za mu ci gaba da zama. Saboda ba abun da za a ce wai do or die affairs ba ne. Kome akwai dama aka ce in ana siyasa dole za a samu wanda zai faɗi, za a samu wanda zai ci. Ai dukkan su za su dama kowa ya fita nema ne, wanda Allah ya bashi shi kenan, alhamdulillah, sai mu ci gaba mu roki Allah kawai, Allah ya sa alheri ne kuma haka. Na ɗaya abin da yake ciki siyasa, ni na gani ma yanzu abin an wayar da mutane. Na ga mutane yanzu sun waye sosai kuma sun gane me yake gudana a cikin ƙasar nan gaba ɗaya da abubuwan da ake yi. Saboda haka siyasa din ma gaba ɗaya na ga mutane da yawa sun fara ganiya, ba kamar da ba da muna cikin jahilci. Amma yanzu mutane da yawa a hankali a hankali a hankali mutane suna wayewa, har ma a tama masu kawai ma gaba ɗaya zaka ji kowa ya gane yanzu. To saboda haka in aka ce za a ci gaba, in ka duba kwanakin baya da aka zo aka ce ana siyasa din da aka fara campaign ɗin nan, inda ba cewa abin ba ne, last campaign da suka wuce kaga an ɗauki yan banga, a ɗauki matasa, a ba su ƙwaya, a dinga kashe-kashe da sauransu haka nan. Amma ka duba wannan siyasa na wannan this election da za a yi wannan, ni na ga ana campaign, although na gani komai da ya zo da sauki, amma ba yan kamar wanda past election da aka yi ba, kamar na baya da suka wuce. Dan na baya kam an yi nuna abin nan kisa-kise me kashi-kashi mutane da waɗansu abubuwa, an ta da gaba ɗaya wannan da sauransu haka nan.
An samu ta'addanci da dama.
To amma har ma musamman ma moto ma zaka gani an ɗauka moto, an ɗauki matasa an sa su suna riƙe da tabariya, suna riƙe da tabariya, suna yawo a cikin moto ana campaign.
Kana nufin a siyasun da aka yi a baya kenan.
A bayan da ke haka yake.
Sunana Hauwa Abubakar, wanda aka fi sani da Hauwa Kulu. Gaskiya shawaran da zan ba 'yan Najeriya, 'ya'yanmu ma matasa, su zan ba shawara, saboda wasu lokuta za ki ga a wajen zaɓe ana amfani da su suna tada hankali. Kuma alhalin wannan abu ba duk ɗan ƙasa na gari ba zai so haka ba. To ina kira da su don Allah, ko ƙwaya ko makami in an ba su, don Allah kar su ansa, kamar yadda kafafen yada labarai ke faɗakarwa, don Allah su yi amfani da wannan su zama 'yan ƙasa na gari. Shi kaɗai shawarar da zan iya badawa. Mu dai musulmai ne, ko addinin Kiristan ma sun san akwai jarabtawa da Ubangiji ke yi. In ka lura da ƙasashen waje, wasu waje girgizar ƙasa aka yi, su kuma waza da waza su yi fushi da Ubangijinsu. To mu dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunana Yunusa Usman Salanke. So na farko dai ya kamata shi wanda ke tunanin ma wai ba zai yi zaɓe ba, to ai zaɓen ne zai ba shi dama yi maganin ɓacin ran da aka sa shi in ya ce an sa shi misali. Sannan na biyu, duka 'yan Najeriya kowanmu da kowannenmu mu sa ƙasar a gaba, mu tuna ƙasar da muhimmancin ƙasar, mu daina kallon wai 'yan siyasa ko wani ɗaiɗaikun mutane akan wai yanayin da ake ci. A'a, mu duba ƙasar, ya za mu yi mu dawo da martabar ƙasar. Dole sai mun yi zaɓe, dole sai mun shiga demokradiyya, dole kuma shiga demokradiyya nan baya yiwuwa sai kana da katin zaɓe, sai ka je kuma ka yi zaɓe, ka raka ƙuri'a ka, ka tabbatar an zauna lafiya. Zaman lafiya yana da muhimmanci musamman waɗannan zaɓe da suke gabato mu.
Sunana Yakubu na Abba. Gaskiya shawarwarin da zan ba da, musamman zan ba da shawara ne akan matasa, saboda zaɓe ya kusa. Muna fata, muna so duk wani wanda zai zo ya jefa kuri'a, ya zo da katin zaɓen shi, ya je ya jefa zaɓe ya koma gida. Duk wani ta'addanci mutum ya ajiye shi, ya zaɓa wanda za su ya cancanta, wanda kake ganin zai kawo mana ci gaba a Kaduna da Najeriya gabaki ɗaya. Abin da nake so ga matasa, duk wani ɗaukan wuka da makami ba nasu ba ne. Ya kamata su tsaya su lura, su wayannan mutanen da muke jefa musu kuri'a, su ma fa da ba su yi karatu ba, sun bi abin da yake da ilimi har suka kai wannan, ba za mu je mu jefa musu kuri'a ba. Da su ma sun tsaya suna daba, da yanzu kila ba su kai ga cimma nasara ba. Saboda haka mutum ya tsaya ya natsu, Ya je ya jefa kuri'an nan, ya koma gida, ya zira mu ikon Allah ido.
To ai dama masu iya magana kan ce kukan kurciya jawabi ne. Da fatan dai al'umma a duk inda kuke a ƙasar mu Najeriya za a bi doka wurin yin wannan zaɓe don a yi cikin ƙoshin lafiya. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.